Akwai hukuma da Najeriya ta kafa domin kula da noman kwakwan manja a Benin. Suka ce ba za ta yi a arewa ba. To mu kuma a lokacin nan an yi wani gwamna, Audu Bako, ya yi ta a garinmu, sai dai ba yawa, amma kuma ta yi, an yi nasara. Daga nan dai da ƙyar suka bani iri guda 300 da na zo na shuka, kuma alhamdulillah kafin shekara 3 kawai ta fara ɗa. Na je na gaya musu ta fara ɗa, suka turo dakta guda. Suka turo dakta guda ya zo ya gani. Ya ga ra'ayal aini ta fara ɗa, kuma ɗa mai kyau, ba wai ta yi bunch, ba wai ta yi tanka 'yar ƙarama ba, a'a, tankar dai bata kai ta Benin ba, amma dai ta fi biyu bisa ukun ta Benin. Haka muka ɗauko ake ta yi, ake ta yi. Lokacin nan da muka gama Allah ya kawo ta tana yi da yawa, sai muka sayo ɗan inji ƙarami na yin manja. Muna yin manja ana saye, muna yin manja ana saye. Mutane suna daɗa wayewa akwai gonar kwakwan manja a Kano. Kawai sai suka riƙa neman manjan. To har ma ya kai kasgara cewa manjan ma ba zai yiwu ba, sai dai a sayar da ita kwakwa a haka. Mutane su je su zuba ta a cikin miya, ta dahu, su burge, su cire, su cinye kwakwa, kuma manjan ya fita a miya. To yanzu Allah ya kai ga nasarorinmu sun yi yawa. Akwai ofishin ita wannan hukuma a Dutse, amma su kula suke yi da dabino. To yanzu daga nan mun samu baƙi, baƙi, baƙi da yawa waɗanda aka turo suka zo suka ga wannan kwakwar da gaske ne an yi ta yi nasara.